Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Demsawo cikin garin Jimeta Yola. Kuma mun haɗu a nan ne saboda munasaba na auren 'yar babban malaminmu Ustaz Sa'idu Suleiman, wanda ya gayyato mana babban malaminmu Dr. Ibrahim Jalo Jalingo domin ya zo ya ƙaddamar da karatu a wannan yammaci, kafin gobe kuma insha Allahu da ƙarfe 10 na safe a wannan masallacin a ɗaura auren. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi kuma ya sa albarka a cikin auren. Sannan muna yi wa shi malaminmu Dr. Ibrahim Jalo maraba da zuwa, muna masa bangajiya, muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi a bisa wannan zumuncin da kuma wato wannan gudunmuwa da zai bamu na karatu. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu wato mu yi aiki da abin da za mu ji daga gare shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da malam, falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
To, madalla. Na ga zai haka. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، A wannan dare na Asabar, daren 4 ga watan Zulhijja, hijira 1441, wanda ya dace da daren 25 ga watan Julai, Tammuz 2020. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa ya ba mu wannan dama, wannan fursa babba. Mun haɗu a wannan masallaci namu na Demsawo domin tunatar da junanmu kan lamura da suka shafi wannan addini namu da kuma wannan rayuwa tamu. Kamar yadda Sheikh Abubakar Mukhtar ya yi bayani, munasabar haɗuwa ita ce maganar auren ‘yarmu, ‘yar malaminmu, Sheikh Sa'id Suleiman Halima. Saboda munasabar aurenta wanda za a ɗaura gobe a wannan masallaci, insha Allahu ta'ala, da safe. Wannan munasaba ce muhimmiya, madalla da wannan munasaba wacce ta sa za a haɗu da ‘yan uwa irin wannan haɗuwa, za a zauna cikin irin wannan majalisi, za a saurari bayanai daga bakunan ‘yan uwa, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan zama namu Allah ya masa albarka. Dukkan abin da za a faɗa a wannan wuri ya zamanto ya dace da shari'a, ya dace da abin da Allah yake so, bai saba sunnar manzo Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan wannan aure da muke dab da ɗaura shi, insha Allah, Allah sa ɗaura shi lafiya gobe, kuma ya sanya albarka mai yawa a cikinsa. Ma'aurata, ango da amarya, Allah ya ƙara musu lafiya, sannan ya ba su lafiya a zamantakewarsu ta aure. Duk wata fa'ida da ake tsammani aure zai kawo, Allah ya ninka wannan fa'ida gare su, ya azurta su da zuriya tayyiba mai tsoron Allah maɗaukakin sarki, mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mai kyautatawa iyaye, mai kyautatawa ‘yan uwa na jini, mai kyautatawa sauran al'umma. Allah ka amsa mana waɗannan addu'o'i namu. Ba za mu yi bayani ba wato akan matsaloli da suka shafi aure, domin ɗazu a huɗu ba mun yi bayanin da yawa daga cikinsu. Matsalolin aure suna da yawa, ba yadda za a ce zama guda zai iya ɗaukan bayanan da za a yi a kansu duka, ba zai yiwu ba. To amma dai mun yi abin da za a iya yi a huɗubar mu ɗazu, saboda haka ba damuwa ba ce idan ya zamanto a wannan zama namu kamar ni, ya zamanto zan yi wani bayani ne mughayir, wani bayani wanda yake ba abin da ya shafi matsalolin aure ba. Maudu'in da nake so na yi tsokaci a kansa shi ne maudu'in damuwa da al'umma, damuwa da ƙasar da mutum yake rayuwa cikinta. Idan za a kira wannan a harshen zamani a ce kishin ƙasa, babu laifi. Idan za a fassara wannan da cewa son ƙasa, daidai ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Idan muka duba ƙasarmu nan Najeriya da kuma da yawa, in ba mu ce duka ba, ƙasashen Afirka baƙar fata, in ba mu ce duka ba, da yawa ko mafi yawan ƙasashen, muna da mushkilar rashin damuwa da ƙasa da mutum ke raye cikinta da kuma al'ummar ƙasar. Ko kuma mu ce akwai ƙarancin kishin ƙasa. Duk kuma lokacin da za a samu rashin nuna damuwa da ƙasa, rashin aiki tuƙuru domin gina ƙasar da aka haife ka a ciki ko ke rayuwa cikinta, kuma nan ne makomarka da ‘ya'yanka da zuriyarka da sauransu. Duk lokacin da ya zamanto ajandarka ba ta shafi wannan ba, to yana da wahala a ce irin wannan ƙasa za ta kai wurin da ake so a kai. Ni a fahimta ta, rashin damuwa da wannan ɓangare shi yake kawo mana cikas mu mutanen Afirka, musamman baƙar fata. Ba muka ce Afirka, akwai inda ba baƙar fata ba ne. Kuma fi'ilan in aka lura da kyau za a ga cewa halayyarsu game da yadda suke nuna damuwa da ihtimami, himmantuwa kan ci gaban ƙasansu da ci gaban al'ummarsu, za a ga cewa ba haka mu muke ba. Natijar wannan shine ci gaba da suke da shi duk da ƙarancin kuɗin shigansu in aka duba, ko kuma irin arziki da Allah Maɗaukakin Sarki ya wa ƙasarsu, amma duk da haka za ka ga cewa suna gaba da mu a ɓangaren ci gaba. Idan na ce ƙasashen da ba baƙar fata ba, muna iya cewa ƙasashen arewacin Afirka, ko a ce ƙasashen Larabawa, kama daga Masar, Tunis, Algeria, Morocco, Libya, Mauritania, kai ka haɗa da Sudan ma, duk da su dai mu ana nan dai muna tsakaninmu da su ana nan. To amma ko su in ka dubi ƙarfin tattalin arzikinsu, ka je ƙasarsu, ka ga irin yadda lamura suke, za ka fahimci cewa lallai mu an bar mu a baya. Rashin lura da ƙasa, rashin himmantuwa da gina ƙasa da gina al'umma cuta ce babba. Domin wanda duk baya tunani yadda zai gina al'ummarsa da ƙasarsa, tamkar ba tunani yadda zai gina kansa. Babu ta yadda za a yi ka yi watsi da dukkan ƙa'idoji na gina al'ummarka da ƙasarka, sannan kuma ka ce kai za ka iya gina kanka, ba zai yiwu ba. In kuna so ku fahimci wannan, sai ku dubi irin hali da Najeriya take ciki ko shekarun baya, watakila har yanzu. Wani wanda zai samu dama wata ƙofa saboda mukaminsa, ya tara kuɗi da yawa, ya gina gida mai kyau ko gidaje masu kyau, ya sai manya-manyan injina na lantarki, ga motoci manya-manya. Amma ya kasa yin amfani da mukaminsa da dukiyar gwamnati da ke hannunsa domin a sama wa ƙasarsa kyawawan hanyoyi da kuma tabbatacce tsayayyen lantarki. Sai ga cewa duk gidajen da ya gina kyawawa da injinan lantarki da ya gina duka, natija za ga cewa ba su biya masa buƙata ba. Kuma hankalinsa ba zai kwanta ba, domin aka bar mutum da kullum tada janareto ma a gidansa, ai aiki ne. Da sayan gas ko sayan fetur idan janareton ƙarami ne mai aiki da fetur. Sannan kuma kana da kyakkyawar mota ba hanyar bi, nan ma dai hankalinka ba zai kwanta ba. Sannan har yanzu yana daga cikin rashin kishin ƙasa da al'umma, abinda masu mulki mu da yawa daga cikin masu mulki hanyar da suke bi, da yawa daga cikin waɗanda su ne aka danƙa musu haƙƙin zartarwa bayan sun samu umarni, ina nufin jami'an tsaro, ka kama daga soja har ka yo ƙasa, kaɗa da 'yan sanda, ka jami'an ciki da waje da wane ne da wane ne. Za ga cewa da yawa da yake su ma ɗan Afirka ne, da yake su ma duk jinsi guda ne, in ka duba za ga cewa da yawa daga cikinsu ba su damu da gina ƙasar ko gina al'ummar ƙasar ba. In ba haka ba, ta ƙaƙa za a ce yanzu misali, don yau daga Jalingo nake, ka riƙa ganin cewa an sa checkpoint, checkpoint tsakanin abin da bai wuce mita 30 ko mita 50 ba, kuma kowa zai ce bincike zai yi, yana riƙe da takardu, za a ba shi takardu, kuma ba wani abin da zai canja. Overload da ake yi shi za a ci gaba da yi, motoci za a riƙa hawa ko ba cikakken birki, za a ci gaba da hawansu ba cikakken birki. Akwai dokoki a rubuce masu kyau, amma kuma a aiki babu aiki. A ƙasashe da suka san abin da suke yi, ko a nan Afirka, in ba baƙar fata ba, da za ka je Tunis, Tunis ba wani fetur suke da shi ba, wata ƴar ƙaramar ƙasa ce da mutane ba su wuce miliyan 7 zuwa 8 ba. Za ka yi mamaki, za ka sha mamaki. Daga airport za ga yadda suke ta'amuli da mutane, abin zai baka sha'awa. Daga Tunis ka ɗauki mota za ka tafi Kairawan ko za ka tafi abin nan, dukkan garuruwa manya-manya. Za ga yadda hanyoyin suke, za ga yadda jami'an tsaro suke lura da hanyoyi kamar yadda dukkan ƙasashe da suka shiga ba suke yi. Manyan hanyoyinmu suna bukatan jami'an tsaro, motoci masu patrolling. Kuma ko da akwai checkpoint ko wani abu mai kama da checkpoint, wato Jami'an tsaro sukan tsaya kan hanya ne, ba za su ta tsaye da mutane suna karɓan kuɗi ko dai da bakin bindiga ba. Domin duk mutumin da zai tare ɗan acaɓa ranar kasuwan ƙauye ya zamanto yana karɓan kuɗi a wurinsa, yana amfani da muƙaminsa don yana da kaki. Wannan ana kiransa ci da iko. Ko baka kira shi ɗan fashi ba, yana dab da zama ɗan fashi. Wannan shine gaskiyar lamari. Maimakon jami'an tsaro ya zamanto suna kan hanya ne su in wani abu ya faru a nemi taimakon su su taimaka. Direbobi su yi ta kai kawonsu, matafiya su yi ta kai kawonsu cikin kwanciyar hankali. A'a, ba abin haka yake ba a nan Najeriya da ƙasashe da yawa daga cikin na Afirka. Wannan ba daga cikin kishin ƙasa. Babu kuma ta yadda za a yi ƙasa da irin wannan yanayi waɗanda zartar da iko ke hannayensu ya zamanto ci gaban ƙasar ba ita ce ajandarsu ba, ci gaban al'ummar ƙasar ba ita ce ajandarsu ba, a ce wannan ƙasa za ta ci gaba. Sai dai mu ci gaba da zama haka. Allah ka tausaya mana. Allah ka faɗakar da shugabanninmu, masu mulkinmu, da jami'an tsaronmu, da dukkan talakawanmu su fahimci cewa kishin ƙasan nan yana daga cikin abin da musulunci ke so, kishin al'umma yana daga cikin abin da musulunci ke so. Kishin ƙasa da kishin al'umma yana daga cikin abin da dukkan masu hankali suka san muhimmancinsa. Kamar da suka san muhimmancin mutum ya dafa wa kansa abinci ya ci domin ya tsare wa kansa yunwa, ya tattala wa kansa sabulu da ruwa, ya yi wanka, ya wanke tufafinsa domin ya ci gaba da zama cikin nutsuwa. Ko wanda ba musulmi ba san muhimmancin wannan kuma yana yi. Yawan ka je ƙasar China, su gwamnatin su ma bata yadda cewa akwai Allah ba. Amma tunda suna da hankali, sun yadda son zuciyarsu ita ce Allah. Amma sun fahimci cewa babu shakka gina ƙasa gina kansu ne, rusa ƙasa rusa kansu ne. Duk kuma wanda ya ce zai gina kansa ala hisabin gina ƙasarsa, kansan ba zai ginu ba. Wannan shine gaskiyar lamari. Shi yasa idan al'ummar ƙasa da duk abin da wannan kalma za ta ɗauka na ma'ana al'ummar ƙasa, kama daga shugabanni zuwa ƙasa, idan sun kasance a irin wannan yanayi na rashin kishin ƙasa, za ga cewa ba sa cikin hutu, ba su da ƙima a idanun mutane masu hankali. Za ga cewa in aka samu rashin lafiya sai a ce za a tafi, za a fita wata ƙasa, kamar da muke yanzu. Wani baya da lafiya, an ga rashin lafiyan nan ya kai ya kawo, ko ana so wataƙila a samu ƙwararrun likitoci, sai a ce za a bar Najeriya, za a je Masar, za a je India, da yake an fi samun visa kusa-kusa, da wataƙila za a samu visa London cikin sauƙi, London za a tafi. Kai wani lokaci ma Morocco, za a je Rabat, za a je Casablanca neman magani. Wannan ba abin dariya ba, ba abin kunya ba. Mai lura da nassoshi na Alƙur'ani da hadisi zai fahimci yana daga cikin cikar hankalin mutum da cikar musuluncin mutum ya fahimci wato ya zamanto ba kansa kawai yake ginawa ba. Daidai ne ka gina kanka, amma ba ala hisabin ƙasarka ba. Ka gina kanka ta hanyar rusa ƙasarka, ka gina kanka ta hanyar rusa al'ummarka. Babu mai irin wannan hali, ko wanda wannan hali zai kwanta masa a zuciya sai mai na ƙasar tunani. Akwai hadisi da Imam Bukhari ya ruwaito, hadisi na 1886, Tirmizi na 3441, Nasa'i 4234, Ahmad 12,619.
Ibn Hibban 2710, daga sahabi Anas dan Malik. Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza qadima min safarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya dawo daga wata tafiya baya Madina, ya yi tafiya, watakila wannan tafiya gazuwa ce ko wata tafiya, idan ya ɗauko hanyar dawowa ya zo dab da gari, dab da Madina, fa nazara ila juduratil Madina, ya hango gine-ginen Madina ko katangin Madina. Aw da'a rahilatahu, aw da'a rahilatahu bimana asra'a rahilatahu. Annabi yakan zaburar da dabbarsa da yake kanta domin shauki maza maza ya samu isa garinsa, ya samu isa Madina. Wa in kana ala dabbatin harrakaha min hubbiha. Ya zamanto yana kan dabba, yawancin dabba ana kira jaki, ta yi ma da zama umuman duk ma wace dabba, yakan ƙara zaburar da ita min hubbiha, ay min hubbil Madina, saboda irin yadda yake ƙaunan garinsa, yake ƙaunan Madina. Wannan hadisi masu sharhan Sahihul Bukhari irin su Al-Hafiz Ibn Hajar, irin su Ibn Battal, irin su Aini da sauransu, suna wannan hadisi sharha. Misali, Hafiz Ibn Hajar yana cewa wa fil hadisi dalalatun ala fadlil Madina. A cikin wannan hadisi akwai hujja ko dalilin da ke nuna irin ƙimar da Madina ke da shi, irin darajar da Madina ke da shi. Wa ala mashru'iyyati hubbul watani wal hanini ilayhi. Kuma a cikin wannan hadisi akwai dalilin da ke nuna mashru'iyya, ma'ana halaccin son ƙasa ko kishin ƙasa, hubbul watan wal hanini ilai, da sanya rai na son ƙasa, ya zamanto ka Allah ranka da son ƙasarka, kana son ƙasarka, kana son dawowa cikinta, kana son gina ƙasarka. Ibn Battal, wanda kafin Hafiz ya yi wa Buhari sharha ya masa, ko ya wasu ɓangarori na Buharin sharha, da ya zo sharhan wannan hadisi ya ce, wa ta'jilu sayrihi sallallahu alaihi wasallam idza nazara ilaiha, wato ƙara zaburar da dabbar da yake kanta da annabi ke yi duk lokacin da ya ga Madina, ya zaburar da dabbansa don ta yi sauri maza maza ya isa garin da yake so. Min ajli anna qurba ad-dari yujaddidu ash-shawqa lil ahibbati wal ahl. Ibn Battal ya ce yana haka ne saboda kusantan gida ko kusantan gari yana sabunta irin soyayyar da mutum yake so wa ‘yan uwansa, mutanen ƙasarsa. Kamar kai ne, kai ɗan balaguro zuwa Cameroon, kai ɗan Najeriya. Da kai kusa da Najeriya ka ji kana son ka shigo Najeriya, kana son kuma ɗan Najeriya don ƙasar ka ce. Asali mutum in ba mai cutar tunani ba ne, zai zama to yana son ƙasarsa, yana son gina ƙasarsa. Babu mai son ya rusa ƙasarsa ya ɗauki bindiga ya zama to ɗan kidnapping, ko a bashi aikin sarki ya zama to yana cin mutuncin direbobi, yana karɓan kuɗi har da ba da canji, mutane suna gani kan hanya, yana kunyatar da ƙasarsa, yana kunyatar da al'ummar ƙasarsa. Duk mai irin wannan yana da ciwon, wani nau'in ciwon hauka a wurin masu hankali. Amma mutumin ƙwarai mai cikakkiyar hankali kullum yana son ya ga ƙasarsa tana da ƙima. Duk wani abin da zai zubar wa ƙasarsa mutunci ba zai so abin ba.
Duk abin da zai zubar wa al'ummarsa mutunci, ba zai ji daɗin abin ba, ba zai so abin ba. Kamar kai ne za ka shigo Najeriya, ka taso daga wata ƙasa ba Najeriya ba, ka ji cewa kana son Najeriya nan, kana son al'ummar Najeriya. Soyayya da duk abin da wannan kalma take ɗauka na ƙunsa na ma'anar soyayya. Kana son ƙasa, kana son ƙasa ta ci gaba. Zamanto tana yin dukkan abubuwa, ta yi isdarinsu, tana ƙera motoci, tana ƙera babura, tana ƙera jiragen sama. Mutanen ƙasar suna da ilmi, ƙasar tana da kyawawan hanyoyi. In ka zo ka sojojin ƙasan, za ka fahimci cewa suna kishin ƙasa, suna aiki yadda ya kamata. ‘Yan sandan ƙasan za ka fahimci cewa suna son ƙasar, suna ƙoƙarin kare al'ummar ƙasar kamar da suka ɗauki rantsuwa. Ba wai ka zama to ɗan sanda ba kawai don ka samu albashi ko kuma ka je ka tara kuɗin haram a checkpoint, a checkpoint ko a caji office, a yi ta cutan mutane. Duk mai kishin ƙasa zai so ya zamanto 'yan sandan ƙasan suna bin ƙa'ida, DSS na ƙasar suna bin ƙa'ida, immigration suna bin ƙa'ida, suna son ƙasar. Yujaddidu shauqa lil ahibba wal ahl, da kuma ‘ya'ya da mata da sauran iyalai da ake tare da su. Wa yu'akkidu al-hanina ila al-watan. Har yanzu wannan hadisi, in ji Ibn Battal, yana ƙara ƙarfafa yadda mutum yake allaka ransa ko yake rataya ransa ga son ƙasarsa, ga son inda yake. Ibn Battal ya ce, wa fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-uswatul hasana. Akwai kyakkyawan koyi game da abin da ya shafi Annabi gare mu mu. Idan Annabi ya zan yana son garinsa, yana son iyalensa, yana son jama'ar garinsa, kenan mu ma ya kamata mu yi koyi da shi. Ya zamanto muna son garinmu, Najeriya nan muna son ta bunƙasa, a matsayinmu na musulmi muna son duk ta zama musulmi. In an zo shiga aljanna, duk 'yan Najeriya su shiga aljanna su mutu suna masu imani da Allah, masu tsaye da sunna, masu abin nan. In ka shigo Najeriya, lantarki dare da rana, hanyoyi kwalta ko ta ina, da kaga ɗan sanda akan hanya kaga mutunci, ba takaici ba. Da kaga sojoji akan hanya kaga mutunci, ba takaici ba. Da kaga immigration a hanya kaga mutunci, ba takaici ba. Da kaga gwamnonin Najeriya, da kaga dukkan wasu ma'aikata a Najeriya kaga mutunci. Lalle anzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zamanto abin koyi, ko akwai koyi ko abin koyi tare da shi ga al'ummar musulmi. Aini cikin littafinsa Umdatul Qari da ya zo sharha wannan hadisi ya ce, wa fihi dalalatun ala fadlil Madina. A cikin wannan hadisi akwai hujjar da ke nuna ko dalalar da ke nuna darajar Madina, ƙimar Madina, garin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ala mashru'iyyati hubbul watan. Kuma a cikin wannan hadisi akwai abin da ke nuna mashru'iyya, wato halacci da shar'anta son ƙasa ko kishin ƙasa, wal hinnati ilaihi, da kuma rataye so ko rataye zuciya gare shi. Akwai wani hadisi wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito da Nasa'i da Ahmad da Ibn Hibban. Imam al-Bukhari hadisi na 1889, Nasa'i 7453, Ahmad 24288, Ibn Hibban 3727. Daga Nana Aisha ta ce, qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya dawo Madina daga Makka, hijira. Wa hiya awba'u ardillahi azza wa jal. Annabi ya yi hijira zuwa Madina, ya zo ya tarar da ita A matsayin ƙasa mafi yawan annoba ko cututtuka. Kasa aka samu wuri haka. Akwai cututtuka da yawa a Madina, in ji Nana Aisha. Tun da wuri ne da musamman baƙi in sun zo za su ta fama da ciwace-ciwace, abinda zai faru da sahabbai ma kenan. Saboda haka fashtaka Abubakrin, Abubakar ya kamu da rashin lafiya. Qalat, Nana Aisha ta ce, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai addu'a ya ce, Allahumma habbib ilaina almadina ka hubbina Makka. Ya Allah, ka cusa son Madina cikin zukatanmu kamar yadda muke son Makka, don mu ɗan Makka ne, yanzu daga Makka muka taso. A matsayinsu masu cikin hankali suna ƙaunar Makka, suna son dukkan wani alheri ga Makka, suna son raya Makka. Saboda haka annabi ya addu'a, ya Allah, ka cusa mana son Madina kamar yadda son Makka ke daskare cikin zukatanmu, Madina ma ka cusa mana sonta. Don yanzu mun zama toƙen Madina, mun dawo Madina. Au ashadda, kai ko ma ka cusa mana soyayyar Madina cikin zukatanmu fiye da yadda muke son Makka. Wa sahiha, sannan kuma ya Allah, ka yaye mata cututtuka da ke cikinta. Madina ta zamanto baki in sun zo ba za su riƙa yin zazzaɓi ba, ba za su ba typhoid ba, malaria ba, abubuwa kowa zanna lafiya. Wa barik lana fi muddiha. Annabi shi ba dan awo ba ne, amma gashi yana addu'a. Domin idan ‘yan kasuwa suka bunƙasa a ƙasa, kowa ma zai daɗin bunƙasar. Idan manoma suka bunƙasa a ƙasa, wannan alheri zai shafi kowa. Idan ƙasa ta cika da masu ilimi, wannan alheri zai shafi kowa, wal aksu sahi. Idan ‘yan kasuwa suna cikin musiba, talauci da wane ne, kowa ma sai ya ji jiki. Idan manoma suna cikin damuwa, ba sa iya noman kirki, kowa ma sai ya sha wahala. Idan ƙasa jahilai suka yi katutu a cikinta, kowa sai ya ji jiki. Idan masu mulkin ƙasa suka lalace, kowa sai ya ji jiki. In ‘yan sandan ƙasa suka lalace, kowa sai ya shiga wahala. Idan sojojin ƙasa suka lalace, kowa sai ya shiga wahala. Saboda haka ba abin farin ciki ba ne ka ji watakila bom ya tashi kai saboda kana don za a bata siyasar wani, ka ji kana jin daɗin abun, kana tallan abun. Ina tuna 2014, ina Johannesburg. Kai bayan mun dawo nan, masu bibiyar abubuwan da muke rubutawa cewa wannan harka ta Boko Haram, ‘yan Najeriya fa duk gaba ɗaya su tashi, kada wani ya riƙa danganta abin da masu mulki kaza, tsaya na ta ɓata lokaci. Domin wannan wani abu ne da ya shafe mu, dole mu tsaya tsayuwar daka mu ga cewa mun share wa'annan ‘yan ta'adda domin gina ƙasar mu. Annabi ya addu'a ya ce, wa barik lana fi muddiha, ka sanya mana albarka cikin sai da sayarwa, mudun abincinta, ka mana albarka cikin mudun abincinta, wa sa'iha, da sa'in da ‘yan kasuwa suke amfani da ita, wanƙul hummaha, sannan cutarta, typhoid ɗinta da sauran cututtuka, riba ta da Madina ya Ubangiji, faji alha fil Juhfa, kai ta can Juhfa inda ba kowa can. Wannan hadisi tabbas yana guda mana cewa duk inda kake kai burin duk alherin da ka sani, kai burin wannan alheri ya same shi. A matsayinmu na masu da'awa, matsayinmu na musulmi, muna bukatan kowa ya zama musulmi. A koma a bauta wa Allah, duk ɗan Najeriya kowa ya koma ya bauta wa Allah shi kaɗai, don duka mu shiga aljanna. Kowa ya dawo musulunci. Muna son shugabanninmu su zamanto masu kishin ƙasa, jami'an tsaronmu su zamanto masu kishin ƙasa, ‘yan kasuwanmu su zamanto masu kishin ƙasa. Ku sani fa ƙa'ida ce mutsarida, Duk lokacin da kai burinka ka karya babbar maslaha domin tabbatar da ƙaramar maslaharka, har abada ƙaramar maslahar ba za ta tabbata gare ka ba. Kamar da ɗazu na buga muku misali, ka yi gina mai kyau, ka sai motoci, amma ba ku da lantarki gamamme, ba ku da kyawawan hanyoyi, ba za ka ji daɗin abin ba. Ayan Suratul Nisa, ina ya kamata a yi ta'ammuli a kanta. Aya cikin Suratul Nisa, aya ta 36. Allah na cewa wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi wasahibi bil jambi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana muqtalan fakhura. Wane ne rage a duniyar inda kake da bai shigo cikin wannan aya ba? Allah yana mana wasiya, yana umurtan mu da abin da zai amfani mu duniyar mu da lahirar mu. Yace wa abudullah, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirkan komai da shi, kada ku haɗa shi da komi, komin kankantansa. Shi kaɗai cancanci ibada, shi kaɗai cancanci a bauta masa, kaɗai tashi da ibada. Wannan babban haƙƙi na farko kenan. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye biyu. Wannan kyautatawa ba ta tsaya kan iyaye biyu ba. Allah ya ce wa bidhil qurba, ku kyautata wa ƴan uwanku na jini, ƙaninka, wanka, baffanka, kawunka, goggonka, fendonka, kakanka, kakarka, duk ƴan uwa na jini, ɗan baffanka, ɗan ƙaninka, ɗan wanka. Duk ya shiga cikin wannan, duk sun shiga cikin wannan lafazi wa bidhil qurba. Ku bauta wa Allah wajibi ne, ku kyautata wa iyaye wajibi ne, ku kyautata wa ƴan uwanku na jini wajibi ne. Wal yatama, ku kyautata wa marayu. Maraya wanda ubansa ya rasu kafin ya balaga, sunansa maraya. In ya balaga shi ma isa mutum kuma, yanzu sai ya saki samu sabon title, amma dai yanzu ya wuce a kira shi yatim. Wal masakin, haka nan ku kyautatawa miskinai. Wal jari dhil qurba, ku kyautatawa makwabci kuma dan uwa na jini. Makwabcinka ne sannan kaninka ne, ko wanka ne, ko baffanka ne, ko kawunka ne, ko goggonka, ko pendonka, ko dan pendonka, dan kawunka, dan goggonka. Wal jaril junubi, ku kyautatawa makwabci wanda yake na nesa. Makwabcinka ne amma ba dan uwanka ne na jini ba, amma makwabcinka ne, a kyautata masa. Wasahibi bil jambi, sannan aboki da ake tare da shi, ko matar aure, ko wani abokinka na kudda kudda kuke kwana gida ɗaya ko kuke aiki wuri guda, duk zai iya shiga wannan asahibu bil jambi. Wamni sabil, da kuma ɗan tafiya, musamman irin wancan lokaci. Wa ma malakat aymanukum, da kuma masu muku hidima, bayinku da kuka gada ko kuka saya da kuɗinku lokacin da ake bauta. To, akwai wanda ya rage ne cikin ‘yan ƙasa da ba sa su a nan ba? Ai, an gama. An gama. Saboda haka duk ran da ka ji cewa kai kanka kawai ka sani, business ne a wurinka, kai ka sayi bindiga ka riƙa yin kidnapping, ko ka zamanto informer na kidnappers saboda za ka samu kuɗi, ai ba matsala. Ka aiki da wannan aya? Ba ka aiki da wannan aya ba. Ka yadda ka yi dariya da kukan wani. Duk lokacin da kake ɗan sanda, Aikin nan a rubuce ƙa'idojinsu domin ka gina Najeriya ne, ka kare ɗan Najeriya, ba ka zamanto bala'i gare su ba, ba ka zamanto mai cin amanar ƙasa ba. A checkpoint ka ga wasu sun abin nan, sun menene ake kiransa? Sun fafuke drum ake cewa? Soji fa ko ƴan sanda suna tare motoci ɗan haya masu neman abincinsu da ƙyar, suna karɓan kuɗi har da a ba da canji, ido na ganin ido. Wannan cin mutuncin Najeriya ya kai inda ya kai, cin amanar Najeriya ya kai inda ya kai da irin wannan aiki, cin amanar ɗan Najeriya ya kai inda ya kai. Don wannan aka mai da kai ɗan sanda? Don ka kunyata Najeriya, ka ci amanar Najeriya? Don ka ci amanar al'ummar Najeriya? Ka zamanto ɗan sanda ne domin ka kare Najeriya, kana iya ba da ranka domin kare Najeriya. Ka zamanto soja domin ka kare Najeriya, ka kare mutuncin ɗan Najeriya. Kana iya ba da ranka domin Najeriya ta bunƙasa, domin al'ummar Najeriya su bunƙasa, ta bunƙasa. Don haka kake aikin soja. Amma wani yanzu da ya zamanto ɗan sanda, bukatansa salary ɗinsa kan gaba ɗaya ma baya cikin lissafi, shi yana nan inda yake. Saboda haka shafaninsa da duk wasu abubuwansa, wannan cin mutunci da cin amanar ƙasa da cin amanar al'ummar Najeriya ɗin nan a kansa zai dogara. Idan aka tashi aiki a raba, a kai returning, a kai wa wasu kuma mugaye su ma wanda suke maciya amana suna can ofis, ko da sunan DPO, ko da sunan sama da DPO, ko ƙasa da DPO. Duk wanda zai ɗabbaka wannan aya, to ba zai zamanto mutumin banza ba a ƙasarsa, domin ayar ta haɗa kowa. Sannan ga wani hadisi, la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ku yi ta'ammulin wannan hadisi. Kowa ya ƙoƙari ya aikata wannan hadisi aikace. Ba za ka yi imani ba, ko cikakken imani ko ingantaccen imani, sai in ka sowa ɗan uwanka abin nan da kake sowa kanka. Kana iya juya abun ka ce, sai ka ƙi wa ɗan uwanka abin nan da kake ƙi wa kanka shi. Duk wanda ya ji cewa shi ba sowa ɗan uwansa abin da yake sowa kansa, ko baya ƙi wa ɗan uwansa abin da yake ƙi wa kansa, to bai zamanto cikakken mutum ba. Imaninsa ko babu shi kwata-kwata, ko yana da rauni, ba cikakken mutum ba ne, ko da ana ganinsa cikin surar mutum da ƙaton tumbinsa. Yanzu wanda zai aiki da wannan hadisi ya ɗauki bindiga ya zamanto ɗan fashi da makami? Wanda zai aiki da wannan hadisi ya zamanto mai yin kidnapping, mai yin garkuwa da mutane domin ya samu kuɗi? Mai aiki da wannan hadisi zai kasa aikinsa a ofis ya ba mutane haƙoƙinsu, ya kasa yin haka sai sun ba shi kuɗi sai ya ci yanci? Ba zai yi ba. Soja ko ɗan sanda zai riƙa cin mutuncin talakawan ƙasa idan zai aiki da wannan hadisi? Mazinacin aiki da wannan hadisi zai zina? Ɓarawon ya aiki da wannan hadisi zai sata? Magulmacin ya aiki da wannan hadisi zai yi gulma? Maƙaryacin ya aiki da wannan hadisi zai yi ƙarya? Domin maƙaryaci ba son a masa ƙarya. Mazinaci ba son a yi zina da nasa. Mazinaciya ba ta son a yi zina da nata. Ɓarawo baya son a masa sata. Wannan gaskiya ne. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, ba za mu tsawaita ba. Da so samu ne dama tun bayan magariba. To amma dai an samu jinkiri, kuma shi Ustaz Abubakar ya nemi uzuri, na ga za a yi haƙuri. Kuma za a yi ƙoƙari dai a yi ta gyare-gyare duk lokacin da aka ce lokaci ya yi, ko an tsara lokaci a yi ƙoƙari a cika. Wannan daga cikin makarimul akhlaq.
Idan an gaya wa mutane ƙarfe 1 a yi ƙoƙari, kuma sayyidun nasi khadimuhum. Kun san al'adar musulunci, abin da muka gada daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai shine duk wani abun kirki jagorori su za zamanto misali. Haka musulunci yake, haka mutanen kirki suke, haka muka koya, muka gada daga wurin Annabi. A lokacin da sufaye suke komawa gefe su ce su tasbaha kawai suka dogara da ita, ba za su yi wani abu ba sai dai a kawo musu. A lokacin da mayaƙin Tabuka, saboda tarbiyyar son zuciya irin ta sufaye, ya ce Abubakar ba yaƙi, da tasbaha yake, in yi haka dubu su faɗi, in yi haka dubu su faɗi. Amma hakikanin lamari shine Annabi sallallahu alaihi wasallam manya-manya yaƙoƙin nan shi yake jagorantar su, yake ɗamara, yake sanya kaya irin na soja, kayan da zai matse shi. Yaƙin Tabuka, duk da ba a yi shi ba, amma an ci nasara. Ana dawowa lokacin da za a zo a yi sallah, Annabi ya ɗan zaga, ɗan makara, har ma an ga lokaci zai wuce, sahabbai suka yi sallah. Da ya zo zai alwala, saboda yana cikin ɗamara ta yaƙi, da ƙyar ya cire, ya ɗaga hannayensa domin ya ɗaga tufar hannun rigarsa domin ya yi alwala. Saboda haka Annabi ɗamarar yaƙi yake yi, ya sanya sulke domin kare kansa daga makami, ya sanya hular sulke, ya riƙi takobi, ya yi gaba ana buga in buga da shi. Wannan abin da muka gada kenan. Saboda haka dukkan wani abin alheri ya zamanto a matsayinka na shugaba, duk yadda za a yi ka zamanto misali, wannan yana da kyau. Saboda haka muna fata duk a yi haƙuri yan abubuwa da suka faru. Shi ma yana da uzuri, gaskiya ya ba da uzuri. Ana maganan harkar gado, kusa abubuwan akwai sarƙaƙiya sosai. Muna fata Allah ya saka da alheri. To saboda haka ba za mu tsawaita ba, maudu'in mu dai shine kishin ƙasa. Idan na ce kishin ƙasa, kada a fahimce shi da kishin ƙasa da jahilai suke magana. Muna magana da kishin ƙasa da irin wannan ma'ana da kuka je ta yanzu. Wajibi ne a nuna kishin ƙasa, a bi ƙa'ida, ka yi burin ginuwar al'ummarka, ka yi burin haɓakar ƙasarka, ka yi burin kowa daga cikin ƙasarka ya ji daɗi, ya zamanto ɗabi'arka kada ka cutar da kowa, kar ka saɓa shari'a kan kowa. Duk abin da za ka faɗa ka tabbatar ka yi ƙoƙari ka faɗe shi a bisa hujjar shari'a. Duk abin da za ka yi ka tabbatar ka yi shi a bisa hujjar shari'a. To muna fata Allah ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙinta har kullum. Waɗannan ma'aurata wanda za a ɗaura auren su gobe, Allah ya sa a yi wannan ɗaurin aure lafiya, a yi bukukuwan nan lafiya, kuma Allah ya ba su lafiya da zama lafiya, ya sanya albarka cikin wannan aure nasu, ya ba su zuriya tayyiba. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.